Mun gani a baya yayi da iyaye a fannin jarida sun burge mu ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da ne sha'awar wannan aikin tun yana yaro. Wasu lokuta da ba zan manta ba, akwai lokacin da Buhari yana shugaban Najeriya na mulkin soja, bayan an yi wa shi Alhaji Shehu Usman Aliyu Shagari juyin mulki a shekara ta 1983 a watan Disamba. Akwai wasu lokuta da idan na ga convoy na presidential convoy a kan titi idan za a wuce, ba abin da yake bani sha'awa in ga tawagar 'yan jaridu na bin bayan shugaban kasa ko tana gaban shugaban kasa. Akwai lokacin ma da prime minister ta ƙasar Birtaniya ta zo nan Najeriya, Margaret Thatcher, da rakiyar shugaban Najeriya a wannan lokaci, na ga 'yan jaridun nan da suke Number 1 Downing Street da suke Ingila, wato na ga an zo da tawagarsu kafar yada labarin da yake Yake wakilta.
wakilta.
Akwai wani Alhaji Muhammadu Tila Fage a nan yan babura, mutumi na Allah masa rasuwa.
Allah gafarta masa.
Idan aka je baki an cika ana kallon wannan jerin gwanon motoci, ni point of interest ina shine in ga yan jarida.
Allahu akbar.
In na fito na dawo shagon shi na zauna, sai ya ga na ɗan yi wani jim kamar jimami, ina tunani, ya ce ba shi aka. Na ce, "Alhaji Muhammadu, ina son wannan aiki."
Allahu akbar.
Na ce idan aka wuce da convoy ɗin nan, na ga shugaban kasa da ayarin jerin gwanon manema labarai da kyamarorin nan, da waɗansu na riƙe da irin ɗan notebook ɗin nan da ake ɗaukar notes, wato idan na gansu ga ɗin nan an sa a rataye, yan jaridan Burtaniya ma da suka zo, da na ga yanayin tsarin yadda ake tafiya da rakiya, na ce Allah kai mun dalilin zama ɗan jarida. Na yi wannan addu'a. Alhaji Muhammad yana kabar yanzu yana ba da labari. Sai Alhaji Muhammadu Tela yake ce min, "Ai bashi, a yadda na fahimci azamarka da sha'awarka da ƙoƙarinka da ƙwazonka," ya ce, "ko bana duniya ban taɓa shakkun ba za ka zama ɗan jarida ba." Ce kuma in Allah ya yarda, a yadda kake da ƙwazo, sai ka zo duniya ta san ka, sai ka shahara a wannan aikin. Duk lungun da ka je, duk saƙon da ka je, sai an da za su yi sha'awar yadda ake gudanar da wannan aiki. To tun Alhaji Muhammadu bai bar duniya ba, Allah ya yi dalilin da aka taka matakan da ake takawa har aka zama an shiga tsundum cikin wannan aiki. Gashi yanzu a duniyar jaridar, iya dai gwargwado, babu abin da zamu ce sai mu ce mun gode wa Allah saboda ya ɗaukaka mu.
Ƙwarai da gaske.
Kuma in kai yaba da abin da Allah ya maka, to gobe baka san abin da zai yi maka ba. Shi yasa ƴaƴanmu na baya a irin wannan bigiran da ake jawo su su zo su tattauna, ai duk wanda ya zo in an gama debate din sai ake ga baban ku ba shi da kuke ji.
Kwarai da gaske.
Akwai yaro da suka zo daga Kura a shekaran jiya. Bayan ya koma gida aka ɗauke mu hoto da shi a gaban mahaifinsa wanda malami ne. Da ya je sai cewa mamansa daga yau ya koma bashi ɗan bashi, ya ce a gidansa ko kiransa za a aike shi. Ya ce idan ba a ce masa bashi ɗan bashi ba, ba zai je ba.
Subhanallah.
Babansa yake gaya mana jiya ko a shekaran jiya, jiya na Kura suka yi.
Shekaran jiya.
Shekaran jiya ne?
Shekaran jiya.
Kura?
Akwai wanda suka yi a jiya.
Akwai wanda suka
Sai Ummu Salama jiya daga Kura ta zo, ita mace ce. Sannan akwai najin Aliyu Khalid ne. Shi ba dan Kura bane, dan technical ne.
Ok, na gan shi da bulun kaya.
Dan technical ne.
Eh, to da shi da ya Kuran suka buga.
Shi da ya Kuran suka buga.
To dai ina jin tsakanin jiya da shekaran jiya malamin yake gaya mu, ya ce ɗanka da kuka ɗau hoto ya zama mai sunan ka fa. Na ce a to ai inga da suna ce bai ɗauka a ƙasa ba, ni ma ai sunan da na ci wanda ake kira na Muhammadu Bashar, ai sunan mai martaba sarkin Daura ne, babanmu Alhaji Muhammadu Bashar, wanda tun yana wamban Daura yana hakimi ya ba da shawara, ya ba da umarni, don sarki ya wuce shawara.
Allah ji ƙarfi.
Ya ce idan an haifi yaro, lokacin mahaifina ya kai masa jai, yana hakimi, yana wamban Daura, yana hakimi a Ɓauri. Da baban mai je gaisuwa yake tambaye, sai ce har yanzu ban ji an yi maka haihuwa ba. Ya ce a'a, ai ana dab da yinta. Mai martaba sarki ce to in ka haifi ɗan ka sa masa Muhammadu Bashar, ka sa masa sunana. Ya ce kada ku sai rago, ku zo ni zan ba ku saboda ƙaunar sunan da nake. To don haka idan yaro ya je ya ce ya zama Muhammadu Bashar, to ai ni ma ce sunan ne faɗe. To babu abin da zamu ce sai dai mu ce muna godiya. Allah ya ƙarfafa gwiwar waɗannan 'ya'ya namu su rungumi ayyuka irin namu, su zama magadanmu, don ba za ka dawwama ba a ce kullum kai ne. Ita duniya yadda ka gada a wajen wani, haka wani zai gada a wajen ka. Tsarin tafiyar duniya kenan tun daga halitta ta har zuwa ƙarshen ta. Yanzu ma muke da shi a cikin shirin mu tattauna.
To Abash, abinda za mu fara da shi shine cikin gida. Jihar Kano yau an rantsar da sabon mataimakin gwamna. Al'umma za su ce wane ne Murtala Sule Garo, wanda gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf a yau ya rantsar da shi a matsayin mataimakinsa bayan murabus ɗin tsohon mataimaki Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, wanda ya ranar 27 ga watan Maris ɗin shekarar nan da muke ciki.
Kwarai da gaske.
Hakan za a iya cewa ya samo asali bayan sauye-sauyen sheka da aka samu tsakanin gwamnan da mataimakinsa da wasu 'yan majalisar jiha da sauran masu ruwa da tsaki. Gwamna Abba Kabir Yusuf tare da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da shi Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo sun ci zaɓe a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP, wanda daga baya Injiniya Abba Kabir Yusuf ya koma jam'iyyar APC a baya bayan nan wacce take mulkin ƙasa, yayin da mataimakinsa Comrade shi kuma bai bi shi ba zuwa jam'iyyar APC, ya yi biyayya ga tsohon mai gida Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya ci gaba da zama a jam'iyyar NNPP kafin su masu bata, har ma ya haƙura da kujerarsa ta mataimaki. Dalilin da ya sa kenan a iya cewa wasu tuhume-tuhume ko shari'u-shari'u da aka shigar, shi Comrade ya ajiye mataimaki da kansa ba tare da an zo an yi wani abu. Da ƙarshe ma dai aka majalisa sai ta canye tuhume-tuhume, wanda wasu ke ganin dama an kirkiro tuhume-tuhumen ne domin in bai sauka ba a sauke shi, to kuma sai ya sauka, sai ma aka janye gaba ɗaya.
Majalisa kuma sai ta janye waɗannan Kwarai da gaske. Kuma kaga da ya sauka din, inda shi Comrade Abdulsalam ya kyan kai, tun da demokradiyya ake, ai kaga dukkan wasu benefits ɗinsa da haƙoƙinsa suna nan intact. Maimakon a ce ƙofar rago aka yi maka, ka iya rasa duk wannan damar da ake gani. To gara ka buɗa wa kanka hanya, kai wa kanka hanya kamar yadda ruwa yake wa kanshi hanya. Kuma wannan wani abu ne da ake kira, idan ka duba tsarin shugabanci na shugabanni, abin da ake kira statecraft kenan, tsari na sanin makamar me ya kamata ka yi a matsayinka na wanda ka samu kanka a madafin iko. Hakan da yi kyan kai ne yi, kuma abin da zai amfane shi ne, ba kuma laifi yayi ba, tunda ya tunanin ya haka, to ya buɗe wa kansa kamar yadda ruwa ke wa kansa hanya. Ka san shi ruwa, in ma baka yi masa hanya ba fa dai to shi ba a tare masa hanya.
ba a tare mai hanya, zai yi wa kansa.
Maimakon a ce an yi wani tsari da zai zo a yi maka hayaki fidda na kogo, a smoking ɗinka out of your den, ma'ana kana cikin kogo, ka ki ka fito, ka ki a jawo ka, ana maka hayaki irin yadda ake wa zuma a cikin kogonta, to haka za a ga ka fito fit, a rasa kuma inda ka dosa.
Wannan na iya bayuwa mu ce burin Murtala Sule Garo na zama mataimakin gwamna da ya riga ya cika. Ba a wannan tafiya ta siyasar shekarar 2023 nan da za mu tafi 27 ake magana ba. Zaben da ya gabata a baya ya yi burin zama mataimakin gwamna tare da Nasir Yusuf Gawuna, wanda ake Gawuna Garo, sai dai ba su ci zaɓe ba. Murtala Sule Garo ɗa ne ga Alhaji Sule Garo, wanda attajirin ɗan kasuwa ne da aka yi a nan jihar Kano.
Kwarai ku fitacce.
Kuma Gara sunan garinsu ne da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Kabo da ke arewacin wannan jiha ta Kano.
Kwarai da gaske.
Murtala Sule Garo na ɗaya daga cikin fitattun 'yan siyasar Kano kuma masu ƙarancin shekaru da ke da tasiri da mabiya waɗanda mafi yawansu matasa ne.
Kwarai da gaske.
Ya riƙe matsayin kwamishinan ƙananan hukumomi a jihar Kano ƙarƙashin shugabancin tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje har na tsawon shekaru. Za a iya cewa baya-bayan nan ya taɓa zama mai baiwa gwamna shawara na musamman, an kuma taɓa zaɓarsa ko kuma gabanin ya zama shugaban ƙungiyoyin ko kuma ƙungiyar ciyamomi kenan na ƙananan ALGON ciyaman.
Kwarai da gaske.
Shine ya ba mai gwamna shawara. An taɓa zaɓensa a matsayin shugaban ƙaramar hukumar Kabo, wanda ita ce ƙaramar hukumar da ya fito. Za a iya cewa yana da shekara 48, kuma ya riƙe shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Kano mai yawan ƙananan hukumomi 44. Ya shafe kusan shekaru 20 cikin harkokin siyasa, inda ya riƙe mukamai waɗanda aka zaɓe shi zuwa waɗanda aka naɗa shi tsawon waɗannan lokuta. Me hakan yake nufi ga ci gaban siyasa da kuma gwamnatin jihar Kano a wannan lokaci gaba?
To ka san
Da kuma matasa, ka amanta su a baya.
Kwarai da gaske. Wannan wani sabon dawn ne, a new dawn, kamar yadda Bature ke cewa a new dawn, wato wani sabon yanayi ne ya sauka game da fafutukar masu ƙarancin shekaru su samu dama a madafin iko. Kuma shi a gurin Murtala Sule Garo wani abu ne wanda ake kira turning point, wani abu ne mai muhimmanci. Shekaru 48 idan muka kalla ba ƙananan shekaru ba ne ba duk da haka, saboda idan ka duba za ka ga akwai shugabanni da yawa waɗanda suka mulki manyan ƙasashe na duniya ba su kai shekarun Murtala Sule Garo ba. Saboda yanzu idan ka ɗauko chronology na tsarin jerin shugabannin da suka mulki Amerika da Burtaniya a wani ƙarni na contemporary history, a tarihi a zamanance, waɗanda ba su kai shekarun Murtala Sule Garo ba sun yi mulki. Ko a Amerika idan ka duba, akwai waɗanda suka mulki Amerika a shekaru 30 da wani abu. Idan muka duba irin su John Quincy Adams, kusan shugaban Amerika na shida ne ina ganin. Akwai lokacin da yana gwamnati kusan yana yan shekaru 30 da wani abu bayan mulki, babbar kujerar mulki wadda a duniya ba mai girmanta.
Ba mai kuma shura irin tata. Shugaban Amerika a gobe a duniya babu wata kujera ta iko da take kujerar White House. To su akwai wasu daga cikin irin su Quincy Adams ɗin, akwai waɗansu irin su Calvin Coolidge, akwai irin su Van Buren, akwai irin su Franklin Pierce, akwai irin su Harding da sauransu a shugabannin Amerika. Akwai irin su John F. Kennedy, akwai irin su Bill Clinton, akwai irin su George Bush Jr. Ai da yawansu idan ka ɗauko tsarin jerin shugabannin, kaga lokacin da Tony Blair suka yi mulki America a Birtaniya, idan ka duba lokacin su Edward Heath ko irin su Harold Macmillan da sauran shugabanni diya, ko lokacin irin su McDonald da suka zama shugabannin Birtaniya shekaru 100 da suka wuce da wani abu, da yawansu suna on their teens, suna cikin ƙuruciyarsu, suna da shauƙi na yarinta. Kuma sai aka samu suna da scorecard, suna da wani abun kuso ku gani na abin da suka yi a matsayin wanda suka jawo ƙasarsu sunan da ake ganin cewa sun mulki ƙasashensu masu girman iko. Suna da ƙananan shekaru, amma ci gaban da aka samu ba ƙarami ba ne ba. Ko mu a nan idan ka duba lokacin premier jihar Arewa, Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, Allah ji kanshi, duk wannan irin ci gaban da ya samu da abubuwan da kusan ka iya cewa babban abin da zaka danganta ci gaba ne da alfaharin zama premier a jihar Arewa, har ya bar duniya yana da shi bai kai shekaru na haihuwa a yanzu ba. Lokacin da premier ya bar duniya a Kwadil bai kai shekaru na yanzu na haihuwa ba, saboda ya mutu yana da shekaru 56.
Amma har gobe labarin sa.
Amma har gobe labarin, kuma har ƙasa ta naɗe ana tuna shi. Haka Dan Kwairo Maradin ya faɗa. Idan ka duba irin su Maitama Sule, ba su kai shekaru 30 da haihuwa a duniya ya zama ministan mai na farko a Najeriya ba. Kuma in ka duba cabinet ɗin Sardaunan, irin su Alhaji Muhammadu Bashar ɗin, a lokacin da suka shuga suka zama ministocin Sardauna, ai suna da ƙarancin shekaru. Saboda haka idan ka riga ka duba za ka ga cewa, amma duba abin da suka yi, dubi irin abubuwan da suka yi wajen gina ƙasa da yankunansu. Kullum shugabanninmu na yanzu reference suke da bada misali da abin da shugabanmu na dauri suka yi. Kullum an zo maganar yancin Najeriya, ta samu yanci a shekara ta 1960 a watan 1 ga watan Oktoba, kullum ci gaba na bayan suke faɗa. Ni ban ci gaban da suke kaɗa ganguna irin nasu ba. Gangunan baya suke kaɗawa, amma babu gangunan zamani da suke. Kowa in ya zo sai ya ce mai koyi da su premier. Amma duk wanda zai zo, saboda demokradiyyar ta riga ta canja, ba irin tsarin jamhuriya ta farko bane. Lokacin da siyasa a lokacin su premier, lokacin jam'iyyu su NCNC, lokacin su NEPU, lokacin su Action Group, lokacin su NPC ta Sardauna, ginuwa suka yi a doron aƙida, babu compromise, babu ba da kai bori ya hau, ba ɗauki kuɗi su zama ita ce hanyar da kowa ke fafutuka neman iko, balantana ka samu abin da ake kira mass defection, irin yadda yanzu ake canjin sheka. Babu magana canjin sheka a lokacin su. Wani ya yarda akan aƙida, ya zauna a gidan jarum, an ɗaure shi kamar fiye da yadda ake ɗaura huhun goro, amma ba iya canja masa aƙida ba saboda ideological belief ɗinsa. Amma yanzu idan ka riga ka duba, siyasar ba ta ideology ba ce, ba ta aƙida ba ce. Da ta aƙida ce, da ba mu samu kanmu a irin halin da ake cikin ba a yanzu. Kowa in ya duba ya ga baya da mafita, sai ya ruga ta da mun tsira. In ma an ga bekensa mai goyon bayansa, sai ya ce ba dole ne ma kansa mafita ba. Maimakon kai tunanin cewa zai ce al'umma ta nake nema mafita, mai goyon bayansa ma zai ce ai dole ya bar jam'iyya kaza ya koma jam'iyya kaza saboda kansa yake nema mafita. To idan muka duba magana, ka karanta kusan abin da ake kira pedigree, wato ka duba tarihin shi a Murtala Sule.
Kwarai da gaske.
Ka faɗi wane ne shi. Duk mutumin da yake Kano ya san a rukunin mutane a jihar attajirai wanda suka yi suna, dole ka sa Alhaji Sule Garo, saboda fatake ne a wannan lokaci, lokacin da aka yi cinikin gyada, aka yi amfani da sikeli, kuma abokan hulɗa irin su Alhaji Alasan Ɗan Tattani. Kuma kowa ya san sana'ar gidan Alasawa sana'a ce wadda kacokan ta dogara akan safarar gyada, har ma shine aka samu abin da ake kira da gyada da ake faɗa a nan Ƙofar Masu. To in ka duba za ka ga a lokacin shi ma yana rukunin attajirai da suka yi suna. Sannan kuma idan ka duba background din shi Murtala Sule Garo, a siyasa su ake kira wunderkind. Abinda Bature ke nufi da wunderkind, wanda ya samu ɗaukaka yana da ƙuruciya ta fuskar political activities ɗinsa. Kaga in ka duba Murtala, ai a shekaru da ka faɗa, a cikin shekaru 48, mukaman da ya riƙe daban-daban, ai kusan rayuwa ta bashi sa'a, yana abin da ake kira Midas touch. Ka sa akwai mutanen da komai suka taba, to za ka ga wannan abin ya zama alheri a gurinsu.
Kuma suna
Za a iya cewa ya shiga harkar siyasar yana ɗan shekara 28.
Eh, ƙwarai da gaske. To kaga an fara da ƙuruciya.
Kuma ka san shi akwai wani abu da ya fice da shi, baba, takaddamar siyasa, musamman sanda ya amo lokacin da aka samu matsalar kammala zaɓen shekarar 2019, lokacin da Abdullahi Umar Ganduje ya koma gwamna karo na biyu. A lokacin an ga bidiyonsa tare da Nasiru Yusuf Gawuna, wanda suka yi takara a shekarar 2023, a hannun 'yan sanda, inda aka zarge su da kawo tsaiko akan zaɓen. Baya ga haka, Murtala Sule Garo ya taka rawar gani a zaɓen shekarar 2011, lokacin da Kwankwaso ya dawo zagayensa na biyu, domin ko shi ne ya yi masa jami'i mai tattara sakamakon zaɓe a wancan lokaci na shekarar 2011. Kazalika dai Murtala Sule Garo siriki ne ga wasu manyan mutane a nan jihar Kano da kuma Najeriya ma baki ɗaya. Siriki ne ga Atiku Abubakar.
Kwarai da gaske.
Kuma sannan siriki ne ga shi Injiniya Rabiu Musa.
Kwarai da gaske hakan.
Yana auren 'yan gidan Atiku, Kwankwaso kuma yana auren 'yar uwarsa.
Kaga an yi juyin 'yar masu wana.
Kwarai da gaske.
Kwarai da gaske.
To kaga wannan abubuwa sun ba shi wasu matsayai kala-kala a siyasance. Murtala Sule Garo kazalika yana da wani abu da za ka iya kiransa kwarjini, ko kuma ɗaya daga cikin 'yan siyasar da ake shakkarsa a jihar Kano. Menene dalili? Yana ɗaya daga cikin waɗanda ba a taɓa su a ji shiru.
Wato Akwai wani take da ake masa.
kowa ya taɓa su sai ya ji. Yaƙi sai da komanda.
Yaƙi sai da komanda. To ni ban sani ba, Murtala ko irin kwamandojin nan ne waɗanda suka yi jagoranci yaƙe-yaƙe da aka yi a duniya, na su Vietnam ne, irin na su Korea ne, irin wanda Norman Schwarzkopf ya jagoranta lokacin da aka yaƙi Saddam aka fitar da shi daga Kuwait, ko kuma dai ka san aka ce maka kwamanda kuma aka ce maka mayaƙi, yaƙi sai da kwamanda. Shi kuma kwamanda, idan ka riga ka lura, a filin daga ko a modern warfare na zamani, umarni yake bayarwa da nuna dukkan waɗansu hanyoyi da za a nemi mafita a fita daga cikin tarko da dukkan wani kangi da abokin karawa a yaƙi sai kawo cikas.
Sai tuna min da wata Hausa. Wai ɗauri maganin bajewar kaya.
Eh, a ƙwarai da gaske, shi haka ake gaya maka.
A shi kwamanda ai kai ai fasarar kwamanda kenan a yaƙi.
Kwarai da gaske. Kuma idan muka duba wani abu guda ɗaya game da Murtala Sule Garo, wato kusan abin da nake so in ba da shawara, duk wanda ya dubi irin tussle ɗin da aka kai ruwa ranar da aka abin da suke kira political horse trading, yadda aka riƙa wato nuna kwanji na ni na fi ka, kai kafi ne, wane ne kai, wane ne ni, kowa ƙoƙari yake nuna cewa shi fasihi ne a dabarun neman ƙwace mulki ta hanyoyi daban-daban. Ba wai abin da ake nufi ƙwace mulki, wato dambe ne ake tsakanin gladiators.
Shi damben na zahiri ma bai kiyaye shi ba a siyasance. Mun ga yadda ta faru tsakaninsa da Alhassan Ado Doguwa bayan sa'in san da suka yi can lokutan baya a majalisa.
Wannan ai duk wani historical To sannan idan na kalli irin yadda aka samu competing camps, saboda mun bibi yadda aka dinga ƙoƙarin ya za a yi, ka san ɗaya daga cikin koshi mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ya fi su ɗin tough time ga dukkan yadda aka yi wajen fitar da wanda zai kasance an miƙa sunansa a majalisa.
labarin abu ne. Tsakaninsa da Falgore da kuma
Tsakaninsa da Falgore da ɓangaren su Kawu Sumaila.
Bayan Falgore, ka mutum uku aka ware, da wancan da yake Haɗeja Jama'are,
Rabiu Suleiman.
Rabiu Suleiman Bichi, Falgore shugaban majalisa, da shi kuma Murtala Sule Garo.
Da kuma
Wasu suna ganin cewar kasancewar Sule Garo a cikin na gaba gaba a gidan siyasar tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje shine taka muhimmiyar rawa ba shi
Kuma kaga a lokacin idan ka duba godfathers na demokradiyya, don ita Najeriya kullum siyasa ta ubangida dole ka yadda ita take taka rawa wajen fitar da wani mutum ko ba da goyon baya ga wani ɗan takara ko wani wanda zai riƙe wani mukami mai muhimmanci a demokradiyyar mu, saboda dole ne su kuma waɗannan iyayen gidan a lokacin da ake wannan satukan sakatsan na fitar da mataimakin gwamna bayan ficewar Abdulsalam, Comrade Abdulsalam Gwarzo, ai su ma ta ƙarƙashin ƙasa idan ka bibi abubuwan da suke tafiya, kowa ya nuna isassa a cikin fitar da ɗan takara wanda zai zama mataimakin gwamna. Kuma from the grapevine, ta bayan fage a rediyo mai jini ma da kuma rediyon gasken da muke magana, zaka ji irin maganganu daga bangarori daban-daban masu goyon bayan mutane daban-daban waɗanda suke so a saboda ai idan ka dubi tsaikon da ya faru a wasu jihohin, misali fitar da mataimakin gwamna ba wani kayan gabas ba. Abin da ya sa Kano take bambanta da sauran jihohi, saboda Kano melting pot ce. Siyasar Kano sai Kano, saboda in ka duba za ka ga Kano tana da manya-manyan 'yan siyasa waɗanda kowa so ke gwada kwancinsa. Kana ganin kafi ne, ina ganin baka fi ni ba, ina ganin na fika, kana ganin ban fika ba. To in ka duba ko shi mai girma gwamna da zaka tambaye shi.
Ɗan lokacin da aka ɗauka ana dambarwa yadda za a fitar da gwani ɗin, na tabbata in zai gaya maka zai ce lokuta da yawa baya bacci, saboda wannan ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Dole yana da sleepless night, saboda idan aka danno ta nan, kowa daga wannan sashen da ake da shi, senatorial district nawa ne ake da shi? Kaga akwai Kano Central. Kaga wanda in ka ce Kano Central, tunda abu ne wanda yake za a ga daga ina gwamna ya kamata ya fito, a mataimakin gwamna. Idan ka duba ɓangaren Kano South, ka duba Kano North, ka duba Kano Central din, za a ga idan abu irin wannan ya ci kurkuɗe lokacin da ake fito da wani matsaya guda ɗaya, to shi gwamna a matsayinsa na shugaba a irin wannan bigiran da ake ciki, ba ƙaramin tara gwamna gajiya ake ba. Dan yanzu ne ma ina ganin daga yau in ka ce mun zai dinka bacci da sale ba shi gwamnan, ban yi musu ba, saboda na san ba ƙaramin turbulent water sai shiga. Dole akwai inda zaka ƙetare saraɗai daban-daban saboda ɗaukar irin wannan political decision ɗin na wane ne zai zama kaza. Kaga yana da executive power.
Kwarai kuwa.
Kuma yau idan a ranar da aka ce Abdulsalam ya sauka, idan gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce ga wanda nake so a tantance shi, ba mai zuwa ya ce masa me yasa ya haka. Ba wanda yake da power da zai zo ce ba haka ya kamata yi ba, saboda ai yana da wani executive leverage din, ba za ka iya hana shi ba.
Ba zai yi.
Amma saboda siyasa dole ne ka kalli competing interest, bukatu daga bangarori da yawa, saboda kai shugaban al'umma ne, saboda kai balancing din tafiya yadda ba za a samu baraka ba. Dole ne sai kai ƙoƙari ka tabbatar da an tattauna a matakin gida, saboda harka ce wadda take ta shafi internal democracy. Saboda haka dole ne a yi tsammanin za a yi wannan abu. To kaga yanzu an riga an yi rantsuwa da za ka fito daga wurin rantsuwa, maganganu da mai girma gwamna ya yi, waɗanda na bibi waɗansu daga ciki, akan cewa lokaci ya yi da jam'iyyar mu ta APC za mu haɗa ƙarfi da ƙarfi, sakamakon abin da ya faru a lokacin da gwamna ya defect, ya canjin sheka daga jam'iyyar NNPP din wanda ya zama gwamna a ƙarƙashin ta, ya dawo jam'iyyar APC, da kuma wasu waɗanda suka yadda cewa tafiyar gwamna ta su ce da ke da za a yi dole inda duk ya ɗauke sawunsa to nan za su ɗora nasu. Ya kuma nuna cewa duk wani abu da yake da alaƙa da political confrontation na rigingimu irin na siyasa kamata ya ce ya wuce. Lokaci ya yi da ya kamata a kalli Kano, kamar yadda mai girma gwamna ya emphasizing nan, na bibi maganganun da aka yi live.
Za a haɗa kai. Ka san lokacin da ake rantsarwar, ita alƙaliyar alƙalai, gwamnan Kano yana tsaye, gashi deputy a ƙasa ana faɗa yana faɗa. Gefen gwamnan Kano ga Ganduje a zaune, gefen Ganduje kuma ga tsohon gwamna Sanata Ibrahim Shekarau a zaune. Sai na ga tsofaffin gwamnoni guda biyu, ga kuma gwamna mai cewa wasu abubuwa ne da ba a saba gani ba, kaga irin manyan dattawan siyasar a Kano a haɗa a guri guda.
Eh, to wato su kasan yanayin yadda ka gansu, abin da ne da a politics parlance na siyasa ake kira strange bedfellows, waɗanda da ba inuwa ɗaya suke sha ba, ba ra'ayi suke ɗaya.
Kowa inda yake
kuma akwai irin abin da ya dogara da shi. Yau sai aka waye gari haɗaka da fahimtar juna da yadda da abin da suka yi ya haɗa sa ƙarƙashin inuwa ɗaya, an zama uwa ɗaya uba ɗaya a yanzu. To gwamnati sai ke emphasizing cewa lokaci yayi da za mu binne dukkan wasu bambance-bambancen mu, kuma lokaci yayi da za a maida duk wani takobi ko takubban a cikin kube, mu kalli Kano. Kano ita ce a gaban mu, mu kuma yi duk hanyar da zami. Abin da gwamnan ya fi damuwa shine, ya sha faɗa, ni na zama shaida da na bibi irin tarurrukan da yi, wanda yake cewa abin da Kano take buƙata shine peace and stability, zaman lafiya da kwanciyar hankali take. Saboda in ka duba a shekarun nan na baya kaɗan, duk lokacin da aka ce za a yi zaɓe na gwamna a jiha, ba jihar da al'ummar jiha suke shiga cikin tsoro da tasko irin kamar Kano a cikin jihohin arewacin Najeriya.
Siyasar Kano sai Kano.
Daga lokacin da aka ce lokuta uku sun bayyana tabbas kafin zaɓe, lokacin zaɓe, Bayan zaɓe.
lokacin zaɓe, bayan zaɓe.
Na tuna da yawa duk kwamishinan 'yan sandan da aka yi a Kano ba su taɓa ƙasa a gwiwa ba sai sun nemi waɗannan political actors ɗin 'yan siyasa, saboda bambancin aƙida da bukatunsu na siyasa da kuma kwalamar kowa soke a ce jam'iyyarsa ce ta kafa gwamnati bayan gwamnan nan guda ɗaya ne. Za ka ga kwamishinan 'yan sanda a zamanin ya kira su, an zo an zauna, a ce bari a yi signing memorandum of understanding, a saka wani hannu a yarjejeniyar fahimtar juna, in lokacin zaɓe ya zo ku yi ƙoƙari ku hana magoya baya, musamman matasa, ɗaukar makami domin illata abokan tafiya. Duk da wannan, idan zaɓen ya zo duk manta ake da shi.
Gaskiya ne.
To amma yanzu idan ka duba yanayin yadda siyasar Kano ta taking ɗin wani dimension, duk waɗanda ake ganin abokan faɗan juna ne yanzu a jam'iyya ɗaya suke. To kaga yanzu abinda mutane za su sa rai, in har yanayin da yadda ya bada a fahimci a kalli abin, ya kamata a ce an samu semblance of peace, ma'ana an samu zaman lafiya, saboda duk waɗanda suke gwagwarmaya da juna da waɗanda suke da ganin cewa suna da influence da tasiri a tafiyar kafa gwamnati a Kano, yau an waye gari sun zama kusan aka iya ce musu an dawo gida ɗaya, illa alal akalla 'yan tsirarin da ba sa cikin tafiyar tasu. To kaga wannan wani lokaci ne wanda mai girma gwamna yake nuna cewa Kano ya kamata mu kalla, Kano first, Kano ita ce farko. Bayani da ya shayi a kwanakin baya kenan, wanda yau din ma ya sake replicating din wannan tunanin. Kaga abu ne mai muhimmanci.
Kwarai da gaske.
Sannan kuma shi daga bangaren Alhaji Murtala Sule Garo, ya san shi ko shi waye. Yanzu ka karanta resume ɗinsa na tarihinsa, ka faɗi ko shi waye, daga wani gida ya fito, ya ya shiga siyasa da ƙuruciyarsa, mukaman da ya rike, da duk wasu abubuwa da siyasa ta yi masa riga da wando yanzu a sunan demokradiyya, da kuma duk abin da ya samu a matsayin gatan da ake gani a irin tsari irin namu, tunda haka muka gina akai muke kallon kanmu. Ta yi siyasa ta yi masa komai. Illa iyaka ni ta fannin fashin baki, a matsayin mu na waɗanda muke da madubin dubarudu na hango tafiya ta kowa ma, musamman waɗanda suke rike da madafun iko, shawarar da zan ba shi deputy gwamna sabo na yanzu, na farko, yi wa Allah godiya da ya ratso hazo mai girman gaske da burtali mai ƙayar gaske kafin ya zama abin da ya zama. Don irin wannan mukami a gari kamar Kano, Kano ba Zamfara bace, Kano ba Kebbi bace, Kano ba Yobe bace ba, Kano ba Jigawa State bace ba, Kano Kano ce. Duk Najeriya, Fadil, babu wata jiha a faɗin Najeriya kaf da take da ƙananan hukumomi 44 banda Kano. In ka ɗauki irin su Bayelsa State, ƙananan hukumomin su takwas. Ka iya ɗaukar Katsina ka ce tana bin Kano a yawan ƙananan hukumomi. To amma abin da ya kamata a yi a nan shine, a halin da ya samu kansa na nasarar zama mataimakin gwamna, yau Allah godiya. Amma godiyar da nake nufi a nan shine a zauna a fuskanci gwamnati, good governance, gwamnati ta shugabanni waɗanda yau ya yi rantsuwa da abin da ya imani da shi, shine Alkur'ani mai girma, a matsayinsa na musulmi. To ya kamata a ce ya rike rantsuwa ta oath of office, ya dai rantsi zai yi aiki tsakanin shi da Allah ba tare da nuna bambanci ba ko wasu abubuwa da za su kawo sabanin alkawuran da aka yi jama'a. To ya zama abin da ake kira trustworthy, da shi da mai gidansa, da shi da shugabansa, mai girma gwamna, duk kowa sai da ya rantsuwa da Alkur'ani mai girma a matsayinsa na musulmi. To shawara a nan ita ce godiyar Allah ta tabbata akan rike gaskiya da riƙon amana da dukiya al'umma, a kaucewa duk wani abu da zai saba da oath of office din da suka dauka, domin ana ma baka yi ba, gobe inda zaka koma, inda kuma in ka je ba za ka dawo ba, dan ba taba dawowa ba. To sai kai accounting for your deeds in ka koma ga mahalicci. Ranar baka da escape route, ta hanya ta gudu. Ranar baka da kotun da zaka kai kara in an daga karan bai ma daɗi ba ka daga, saboda God cares no appeal, ba a daga karan da Allah yake hukunci na daga shi an gama. Saboda haka sannan kuma ya kalli kansa, yayi abin da ake kira self examination. Lokacin da ya rike irin waɗannan mukaman, yaya alakarsa da abokan hulɗa na siyasa? Waɗanne abubuwa ne shi in ya kalli kansa zai ga su ne na kasinsa a matsayin shortcomings ɗinsa a matsayinsa na ɗan adam? Ya kalli cewa a ina yake da hanyar da zai yi gyara domin ya toshe duk wata kofa da ba za ta iya kawo baraka ba a cikin tafiyarsa da a gwamnatinsu daga nan aka lokacin da za a yi sabon zaɓe. Ya kalli duk ɗan adam. Yanzu ko ni yanzu nake maka magana, na san meye na kasuna, na san weakness ɗina. Ba wani mutum a duniya da baya da weakness, bai da rauni. Duk kirkinka, dole ne idan an same ka akwai inda kake da rauni. To a matsayin su na shugaban al'umma, a matsayin Kano mai yawan population ɗin mutane fiye da kowace jiha a Najeriya, abin da ya kamata shi sabon deputy governor ya kalla, ya kalla Allah ne ya kwata masa wannan mukami. To amma ta ina sai gode wa Allah nasa, a ɗinke dukkan wata baraka ta nuna bambanci, a kau da duk wani animosity. Dan na san akwai ɗan fada da za su zo su ce, "Mai girma mataimakin gwamna, kaga irin ruwan da ka ratso da sha da kai da kuma irin hanyar da aka biyo kafin a tantance ka kafin ka zama mataimakin gwamna. Akwai magauta da suke tare da kai waɗanda ba ƙauna ka suke da wannan mukamin ba." To waɗannan maganganu ba abin da shi sabon mataimakin gwamna zai dogara da su bane, don waɗannan rabble rousers ne, yan hana ruwa gudu ne, abokan gabar ci gaba ne.
Saboda ka san akwai irin waɗannan 'yan ma'abbaɗin wanda kawai 'yan miya ta yi daɗi, masu gaya shugabanni abin da suke so su ci, ba abin da ya kamata shugabannin su ci ba. Ai matsalar mu a nan, idan ka duba a demokradiyya, irin tsari da orientation irin namu, kullum abin da muke gaya masu riƙe da madafin iko, abin da suke so su ji kake gaya musu, ba abin da ya kamata su ji. Duk irin wannan gulmace gulmacen su suke kawo tsaiko. Daga lokacin da aka gina wata zawiya ta makiya, aka ce maka su da ba sa son ka da alheri, in ka yadda ka jingina da irin waɗannan To sai defeating din good intention ɗin da kai rantsuwa ta kama mulki, sai ai diverting attention ɗinka, a karkace tunaninka, ka kauce daga da'irar da ya kamata ka bi.
An samu matsala.
In kuma kana da wata aƙida da ake ganin da ita ake maka yarfe a cikin tafiyarka a duk tsawon lokuta da mukaman da shi mataimakin gwamna ne yanzu sabon ya riƙe, to ya koma ya karatun ta nutsu, ya ga cewa waɗanne abu ne da wani abu ne suka zama abin da ake kafa hujja da su a kaina. To ni kuma bari in yi gyara gobe, duk wanda suke gani na a baya ga yadda nake, to bari a waye gari cewa su ga yanzu na canza da yadda nake. Wannan shine abin da nake gani idan ya ɗauka kuma ya zamanto cewa yana da obedience wa duk kasan shi. Yanzu idan kana mataimakin gwamna, idan gwamna ba kwa jituwa, ai an sha samun mataimakan gwamna da yawa za a taho kamar gaske. Rabuwar yan bori an yi dosu da yawa, dutse a hannun riga. Wani ne zaka gani kun taho taron, amma wasu lokuta abokan tafiya sai su zo su shiga tsakani su lalata tafiyar ku.
Kwarai kuwa.
To daga lokacin da aka ce za ku ba 'yan ma'abba waɗanda za su dinga wato kusan kaɗa gangunan haɗa fitina a tsakanin kai da shugabanka a cikin tafiyar ku, to sai ku kare a cikin confrontation, a zo ana ta rigingimu. Waɗansu kuma daga cikin magoya bayan da su 'yan ma'abba da rigingimun suke kai labari, saboda za ka ji mutane suna cewa to ayan ba a rigima, ta ina za mu ci abinci? Kuma abubuwan da za a riga a kalla, tunda al'umma aka yadda aka yi rantsuwa kama aiki, za a yi musu aiki. Idan rigingimun suka janye tunanin su shugabannin, al'ummar suka zalunta.
Kwarai da gaske.
To saboda haka wannan wasu abubuwa ne wanda na gaba mu da lokaci, in na ce zan tura sai mu ci ne mu tattauna.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Babu abin da za mu ce sai mu ce to Allah ya riko.
To Allah ya iya mana kuma ya zaɓa abin da ya fara alheri. A gurguje baba, a ranar Lahadin da ta gabata ne wasu jigajigan siyasa a nan Najeriya, Kwankwaso da Peter Obi, suka koma jam'iyyar NDC suma bayan ficewa daga ADC. To a yanzu ana maganar akalla 'yan majalisu guda 16, bayan zaman yau da aka yi na majalisa, an tabbatar da cewa sun koma wannan jam'iyya.
Yan majalisun a ina?
'Yan majalisu na tarayya, ƙwarai da gaske.
A duk ƙananan assembly ne?
'Yan majalisar wakilai 16, ƙwarai da gaske.
Wakilai ne ko sanatoci?
Wakilai, wakilai.
To a Senate fa?
A Senate dai ba fitar da Ƙididdiga ba, amma da yanzu an ce a majalisar wakilai, bayan zaman da aka yi, Muktar Yarima na ɗaya daga cikin waɗannan 'yan majalisa wanda yake wakiltar ƙaramar hukumar Tarauni.
ƙididdiga ba.
Shine ma ya shaida wa manema labarai komawarsu wannan jam'iyya ta NDC daga jam'iyyar ADC bayan bin masu gidansu Peter Obi da kuma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Bari mu ƙara matsawa gaba baba, abubuwan da suke faruwa a yankin Sahel ɗin nan. Ƙasar Mali, na ji labarin cewa Goita ya naɗa kansa ministan tsaron ƙasar bayan rasuwar wancan ministan tsaro. Hakan na nuna alamun shirin ci gaba da yakar waɗannan 'yan bindiga babu ƙaƙƙautawa, ko kuma dai wani abu ne daban?
To ai wato shi Assimi Goita, idan ka riga ka duba, cikin tsaka mai wuya yake.
Kwarai da gaske.
Kuma idan ka riga ka duba, kamar yadda na sha faɗa a cikin wannan makon da abin da muka faɗa a wancan makon da ya gabata da program ɗin da muka yi ajiya, kusan babu abin da mu ɗauko ba game da Mali. Ai bottom line ɗin a nan, maganar da ake a nan ita ce ƙasashen da suke ɗaukar nauyin ta'addancin da ake yi a Mali ɗin za su daina abin da suke yi ne ko kuma za su ci gaba da abin da suke? Babban ƙalubalen da Assimi Goita zai fuskanta, ita dai Faransa kowa ya riga ya sani, abu ne wanda ke open secret ne, buɗaɗɗen sirri ne, ba sa ɗanyen ganye da Faransa.
Kwarai da gaske.
Kuma duk mutumin da ya san post-colonial foreign policy na Faransa, tsarin manufofin Faransa bayan mulkin mallaka, tsari ne mummunan tsari a ƙasashen da Faransa ta goya a bayanta. Kuma kamar yadda na sha faɗa, kuma ina nan akan bakana, duk wani shugaba a yankin zawiyar Francophone nations, waɗannan Francophones ɗin wanda Faransa ta rena, wanda duk yake ya raka Faransa, Faransa ba za ta raka shi ba, sai dai ta raka shi da rake jifa. Gobe ta haddasa maka matsala nan, jibi ta haddasa maka matsala nan. Na karanta kasidar da Dominic Monse, wani babban mai fashin baki ne a Faransa, wanda ya shura a rubutu sati-sati a jaridar Le Monde, babbar jaridar da take shura a Faransa kamar Guardian of London ce. Amma Mosaic yake cewa kullum saƙon da yake aikawa ga duk ƙasashen da Faransa ta rena, su kwana da sanin ba su samu 'yanci ba, in ji Dominic Mosaic. Yake cewa 'yanci ne A takarda a rubuce, 'yanci ne a tuta a baye, amma ba 'yanci ba ne na cikakken sovereignty.
Allah ya rufa.
Ita kuma abin da Faransa take so, duk abin da take so, matukar wani shugaba da ya zama Faransa ce tare da kasarsa, in ya ce zai saka kafar wando da Faransa, Faransa sai ta ga bayan shi. Shi yasa kullum abin da nake faɗa, wannan ƙasashen guda uku da ake magana, da Mali da Faransa da Burkina Faso, ba za su taɓa zama lafiya ba. Kuma matsalolin yankin Sahel da ake magana, Faransa ce ummul abaisu, saboda muguwar ƙasa ce.
A Sudan.
Na Sudan.
Eh, Sudan, magana da ake, kasan a ranar Litinin akwai hare-hare da aka kai, wanda jakadan Sudan ta yi zargin ƙasar Habasha da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da samar da jirage marasa matukan da aka kai wasu hari da su.
Ita Sudan?
Kwarai da gaske, wanda hari ne da a iya cewa ya ƙara dugunzuma abubuwan da suke faruwa a ƙasar Sudan ɗin, tunda rikici ne na cikin gida Sudan take fama da shi tsawon lokaci. To kuma ga wasu hare-hare wanda sun fi na baya muni, ko kuma wani abu da zai sauya salon yaƙin ma da yake tafiya. To bayan zargin waɗannan ƙasashe guda biyu, ta Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta yi watsi da wannan batu. Za a iya cewa a safiyar yau Talata ne ministan harkokin wajen Sudan Muhiddin Salam da kuma za a iya cewa kakakin sojan ƙasar Asim Awad suka ce suna da shaidu masu ƙarfi kan cewa an harbo jirage marasa matuƙa ne daga filin jirgin saman Bahir Dar da ke ƙasar Habasha. Sai dai kuma gwamnatin ƙasar Habashan ta yi watsi da zarge-zargen, inda ta ce ba su da tushe ballantana makama. Gwamnatin ta ce ƙasashen Habasha da Sudan na da daɗaɗɗiyar tarihi na kyakkyawar alaƙa, haka ne ma yasa ta ki bayyana wasu manyan laifukan keta 'yancin iyakoki na tsaron ƙasar da ita waccan ƙasa. Wasu daga cikin masu yaƙin basasar Sudan ɗin su ne suke kitsa waɗannan abubuwa da suke faruwa tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu. Daga ciki shine har da tallafawa mayaƙan domin ba su kuɗaɗe da kuma makamai wanda za su ci gaba da gudanar da wannan rikici.
A to kaga idan ka dubi irin halin da Sudan ta samu kanta a ciki, kamar yadda muka daɗe muna faɗa a cikin wannan shiri namu, ai babban abin takaici ne da ya samu Sudan, kuma hanyoyin da ake bi a tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali babin saki ba. Idan ka duba Sudan, ƙasa ce wadda ƙasashe guda biyu suka rene ta. Kasan ƙasar Masar ta yi wa Sudan mulkin mallaka, Birtaniya ta yi wa Sudan mulkin mallaka a wani tsari da ake kira condominium status, wani mataki na mallaka tsakanin shigafa guda biyu da mallakar bango guda ɗaya, shine condominium status. Abubuwa guda biyu su mallaki abu guda ɗaya. Saboda haka ko ni da kai muka shirya mun mallaki wani abu guda ɗaya, to a ƙarƙashin wannan condominium status ne. Kuma idan aka riga aka duba, za a ga duk wannan rashin zaman lafiyar da ake samu a Sudan, manyan ƙasashe waɗanda suke da kwalama arzikin irin su Sudan kansu zauna lafiya su suke rurutautar wannan yaƙi. Yanzu duba ɓangaren Abdul Fattah al-Burhan, duba ɓangaren su Hamdan Dagalo na RSF. Idan ka duba al-Burhan, yana da cikakken goyon baya na Amurka. Kuma idan ka duba irin rawar da Amurka ta taka wajen ganin cewa an fatattaki gwamnatin Janar Umar Hassan al-Bashir, akan dalilin da suka dogara da cewa wai yayi introduction na shari'a law a Sudan. Amma duk ba wannan ba ne ba, sukan fake da dalilai da yawa idan suka ga shugabanni sun ki kwantar da kai ko su miƙa gadon bayan su a taka kansu. Don aka tashi maka kutun gwila, sai a jingina da wani abu guda ɗaya wanda zai zama waɗannan manyan ƙasashe na duniya wukar gindi domin su hana maka zaman lafiya da kwanciyar hankali. Har yanzu Sudan ba ta da kwanciyar hankali, kamar yadda Libya ba ta da gwamnati tun lokacin da aka kashe Gaddafi a shekara ta 2011. Har yanzu Libya isa an gama nagu ba ta da gwamnati.
Rikici kawai ake.
Kuma competing forces, duk irin waɗannan ɓangarorin daban-daban waɗanda suke gasa da juna, gasa ce suke dan wato kusan ya zamanto sun gaje arzikin da ƙasar take da shi. To idan ka duba Sudan yanzu, abin takaici, kullum idan na kalli maganar da ake a cewa muna da wani African Union, AU, wata ƙungiya ce ta haɗa kan ƙasashen Afirka, a ina ƙasashen Afirka suka haɗu? Dubi irin waɗannan crisis ɗin da yake faruwa, dubi irin su Mali da Burkina Faso da waɗansu ƙasashe waɗanda ake ganin har yanzu ba su da cikakkiyar zaman lafiya. In ka ɗauko Sudan a matsayin kafa hujja, sai ka ga cewa yanzu a ce ana da ƙungiya mai amsa suna ƙungiyar haɗa kan ƙasashe na Afirka, amma a wayi gari ɗaya ƙasa ɗaya daga cikin ƙasashen nan tana da 54 member states, ƙasashe 54 a ƙarƙashin AU, amma aka wayi gari Sudan ba da wata ƙasa take yaƙi ba, yaƙin ba sasa take, civil war a cikin gida, amma aka samu karyewar diplomasiya daga ɓangaren African Union, AU.
Har ta kasa ta yi amfani da kwanjinta, ta yi amfani da tasirinta, ta yi amfani da ikonta, ta yi amfani da sandan girmanta ta fuskar diplomasiya, ta kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasa guda ɗaya a cikin gida, yan uwa suna yaƙar yan uwa. Kuma babban abin da nake gaya wa shugabanni da yawa a cikin Afirka, dole fa shugabanni sai sun yi takatsantsan da waɗannan ƙasashe na yammacin duniya. Su dama idan ka duba, interest suke kallo, buƙata suke kallo. Suna da manya-manyan kamfanonin kera makamai daban-daban, amma suna kerawa domin su saida waɗansu al'umma, domin al'umma ta amfani da makaman nan domin yan uwa su riƙa kashe junansu. Ba don su purposefully su kashe junansu ba ne ba. A kera makamai, a baza wannan hajar makaman, duniya ta saya, su koma gefe, al'umma na kashe kansu. Kafofin yaɗa labarai na yammacin duniya waɗanda suka yi shura su aiko dokilansu, a riƙa ɗaukar ku kuna wannan bulkara ta illata juna da zalunta juna. Kuma kullum ya maɗi ɗin kenan yawa Afirka, a ƙasa kaza an kashe kaza. Duk wani abin da yake faruwa a Mali, ka dubi media spin ɗin da abin ya samu, yadda kafofin yaɗa labarai suke ruruta abubuwan da suke faruwa a Mali. Ai kaga su idan ka duba za ka ga wani kasuwanci ne ta fuskar media business da waɗannan ƙasashen suke. To in ka duba za ka ga cewa yadda Sudan ta samu kanta a ciki, ya kamata 'yan Sudan su karatun ta nutsu, su gane cewa kansu suke wa illa, saboda wannan manyan ƙasashe na duniya burinsu ne, su burinsu su ga sun mallake ƙasa da arzikinta. Wannan ƙasar ta zo ta ce tana da interest, wannan ƙasar ta zo ta ce tana da buƙata, wancan ƙasar ta ce tana da ma yadda kowa zai yadda cewa dan kallo lafiya, dan wasa lafiya. Kowace daga cikin ƙasashen nan manya na duniya masu ruruta wuta su suke su kwashi kashi mai girman gaske fiye da waɗansu su a ciki. Bijirewa daga wani ɓangaren da yake ganin a tafiyar rabon ganiman babu shi, to kuma sai ya koma ta bayan fage a sake re'amin din wani ɓangare wanda ake so a samu daidaituwar bakin zaren zaman lafiya. To kuma sai shi kuma dan ɗaya ɓangaren da ake tunani sai ya bijirewa ɗaya ɓangaren, to sai kaga peace process din ya zama to babu shi. Wannan wasu abubuwa ne da ya kamata a kalla waɗanda suke faruwa, shugabanni su koyi isa. Yanzu ka ga AU ɗin nan, a ce suna da shugabanci, kwarin shugabancin da zai iya ɗaukar matakin da ya dace, bai kamata su don su samu kansu halin da ake ciki ba. Wasu ƙasashe na Afirka bai kamata su samu halin da ake ciki ba. Amfanin ƙungiya ta baka kariya, amfanin ƙungiya ta dubi bukatunka, amfanin ƙungiya ta dubi idan an saki hanya a dawo da wanda suka saki hanya din akan layin da ya dace. To Sudan tana cikin tasko har yanzu, magana da nake maka faɗi.
To baba, duk da mun suka ne lokacin, bari mu shiga yankin Gabas ta Tsakiya, sai tattare ma abubuwan kusan guri guda.
Saboda bai fi saura minti 8.
Kwarai da gaske, sai mu ga ta wacce hanya baba zai bullo musu, tunda a ce menene baya ba zai gagar kundila ba ko?
To, ikon Allah.
Wannan abubuwa da suke ci gaba da faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya, ma iya cewa Amurka tana ta ci gaba da hura tukwanen hanci dangane da cewar shirin da ta kaddamar na bi ta hanyar Hormuz da jiragen kasuwanci na mabambantan ƙasashe yana nan zama daram. Don na ga kwamandan rundunar sojin Amurka, Janar Dan Caine ɗin nan na rundunar Pentagon, ya ce idan ta kama su kai hari da dakarun Amurka ta ƙasa za su kai hari, inda ya bayyana cewa Iran ma ta kai hari kan dakarun Amurka fiye da mutum 10 tun bayan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. Ya ce a shirye suke su shiga kafa da kafa domin yakar Iran, a buɗe wannan hanya ta Hormuz a ci gaba da tafiya. Wannan shi ma mataki ne na dole, yadda sakataren harkokin wajen Amurka Hegseth.
Hegseth na defense kenan.
Yes, Hegseth shi ne ya faɗa ba.
Tsaro.
Shi kuma wannan abin da yake faɗa, Janar Dan Caine, cewa a shirye suke su kaddamar da yaƙi ta ƙasa domin yaƙar Iran idan hakan ce ta kama, wanda Iran a jiya zuwa yau an ce ta kai hari haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, kuma hakan ya biyo bayan taurin kai da taurin kunnen da Amurka ta yi na kusantar wannan hanya da Iran ɗin take da iko da ita a halin yanzu, zirin Hormuz. Tana nan akan bakanta Iran cewar ba za ta bar kowane jirgi ya wuce ba face da wata yarjejeniya tsakanin su ko kuma ita ta sahalewa wannan jirgi wucewa. Duk wani ƙarfi na soji ko na iko ko wani abu da jin kai da Amurka take da shi na cewar tana da ƙarfin soji, jirage da kayan yaƙi, Iran ba za ta bata ta wuce ba, sai dai in gwabzawa za a gwabza a wannan guri. Bari in bar iya waɗannan abubuwa haka, mu ji abin da baba zai ce, wanda za mu ji Iran ɗin ta ƙara gargaɗar Amurkan cewa wannan yunkuri da take fa kamar tana cewa A dawo a ci gaba da gwabzawa ne wacce aka samu damar tsagaita wuta. Shi ministan harkokin wajen Amurka Abbas Araghchi shi ne bayyana cewa waɗannan abubuwa da suke faruwa a mashigar Hormuz na nuni da cewar matakan soji ba za su iya warware abin da ya kira rikicin siyasa ba.
Kwarai da gaske.
Idan ana son a warware rikicin siyasa, zauna za a teburin sulhu, amma inda za a gwada ƙarfi, to magana ake ta a fito a gwabza.
Wato ai ita yanzu Iran, ita wannan furucin da America ta yi ke ba wai furuci ba ne da ai ƙara azamar combat readiness yake na da mara yaƙi irin na Iran. Su dama Iran sun so a ce an shigo ta ƙasa ɗin, saboda sun san shirin da suka yi dama, kuma sun daɗe suna addu'ar cewa ita Amurka in har ta ɗauki matakin biyowa ta ƙasa, to gaskiya za su kwashi kasin shi a hannu. Saboda haka wannan ba wani tsoratarwa ba ne, saboda kula abin da nake gaya masu sauraro, tsarin yaƙi irin na Iran a yanzu yadda suka ɗauka a kankin kansu, tamkar yaƙi ne suke na jihadi, kamar Hollywood. Mutane ne fa masu ƙaunar mutuwa. Su kuma Turawan nan mutane ne waɗanda suke kyamar mutuwa. Kuma cikin commanders ɗin ai akwai kwamandoji da yawa a cikin gwamnatin Donald Trump da suka yi murabus akan yadda suke shakkun justification na yaƙin da ake, rigingimin da ake a US Congress kenan. Manya-manyan 'yan jam'iyyar Republican masu gashin bakin naki da mai kauya, yau an waye gari su suke yakan Trump su daga cikinsu, saboda babu fa'ida, babu riba ga yaƙin da ake. Duk wani masani da yake wata hukuma ta bincike irin su Carnegie Endowment, irin su Heritage Foundation, irin su Brookings Institution, irin su Wilson Foundation, duk masanan nan da kake ji ana masu bincike, senior fellows nan da ake magana, har yanzu ba wanda ya fito da wani kyakkyawar data da ta nuna cewa ga fa'idar yaƙin. Kowa abin da yake faɗa, America ta samu abin da ake nufi da suna foreign policy fiasco.
Ka san duk wannan tashe-tashen hankalin da matsin lambar da ake ƙara fuskanta a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya, a ɗazu-ɗazun da nake ganin shi sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ɗin yana cewar duk wannan rudani fa, yarjejeniyar tsagaita wuta tana nan. Donald Trump shi ne kaɗai yake da ikon ya janye wannan yarjejeniya ta tsagaita wuta, ya ce an keta dokokin wannan tsagaita wuta, ko a ci gaba da yaƙi ko kuma a dakata, yana hannun Donald Trump, a cewar sakataren harkokin.
Kwarai da gaske. To amma kuma shi Donald Trump ɗin ai babbar masifar da yake fuskanta a nan shine in ya ce a dakatar da yaƙi, to ba a taɓa samun lokacin da Amerika ta ji kunya a duniya ba, sai ya fi na Vietnam ɗin ma. Ai gudun cin kunyar duniya, na faɗa tun farkon da aka fara jibge makamai a wannan kogi na Bahar Maliya, nake cewa idan ba a yaƙi Iran ba, to Amerika ta ji kunya. Idan kuma ta yaƙi Iran, to Amerika za ta kwashi kashi a hannun da kunya ta fi waccan kunya ta farko da ake faɗa. Wato duk inda ya jingina da shi, dama ko hagu, babu jin daɗi, wahala ne. Ai Trump ya ga azaba, yana ganin azaba. Da ni na tabbata cikakken bacci baya a matsayinsa na shugaban Amurka, saboda ko ina matsala ne. A gida zanga-zanga ake, a majalisa an bijiro dukkan manufofinka, a duniya ka ji kunya, ƙawayenka waɗanda da suka saba raka kasance ba ma yi, saboda yaƙi ke don biyan buƙatar ka kaɗai, ba don biyan buƙatar su kaɗai ba. Duba abin da kullum Keir Starmer sai ya fito da sabon bayani, Emmanuel Macron ya fito da irin waɗannan bayanan, Germany ma an ce za a janye mata sojoji da suke jibge 5,000 da suke na America a gurin. Ƙasashen EU member states yawa suna ganin hoton Amurka irin wannan tafiya, kuma suna kallon rakiya ce wadda ba ta da fa'ida a gurinsu. Wannan matsalolin idan ka tattara su a guri ɗaya, ina Trump yake da kwanciyar hankali? A haka zai dawwama a ciki, zai tsaya matuƙar ya tafi da wannan tsari na posturing ɗinsa da yadda yake ganin za in yana ganin cewa tsoro da tsoratarwa shine zai sa Iran ta ba da kai boriya, har sai ya gama gwamnati bai samu kwanciyar hankali ba.
To Allah ya rufa.
Mun gama ne?
Akwai abubuwa da dama da ya kamata mu tattauna, amma kuma Sai dai gobe insha Ko gobe.
Gobe tana nan. Ko jibi kai. Ka san gobe Laraba.
Kwarai da gaske.
Idan masu sauraro su sani, ba za su yi sabon shirin nan ba sai ranar Alhamis.
Kwarai da gaske. Allah ya kai mu lafiya baba. Za a sallama da masu sauraro.
Na ga saƙon Alhaji Tukur Bello a nan fage titin Abala Street, yayan mu ne, ya aiko da sako na godiya, kuma a wannan mako ranar Lahadi ake ɗaura auren ɗansa. Sannan kuma akwai Muhammadu Gamdare, wanda yake shi ma abokin huɗa ne, likita ne a nan fage a cikin gidan sanda mai barewa, shi ma ranar Lahadin nan za a ɗaura wa 'yarsa aure. Muna godiya, Ubangiji Allah sa a yi asa'a. Sannan zan karkare da saƙon Amina da Jamila yan kaba masu kujerar dindindin. Bisalam, sai an je mu.